Wato ga dukkanin alamu ƙasar Mali tana zargin ƙasar Saudiya da hannu a ayyukan ta'addancin da suke faruwa a wannan yanki. Hakan kuma wannan zargi ya ƙara tabbata ne sakamakon kama wani ɗan jarida na ƙasar Saudiya, wato wanda yake aiki a jaridar wato Al Arabiya News. Ya taso tun daga ƙasar Saudiya ya shigo ƙasar Mali ba tare da izini ko wasu cikakkun takardun da za su ba shi izinin ma ya shigo wannan ƙasa ba. Kwatsam aka gan shi ya shiga wannan ƙasa, ya ji yana hira da shugabannin 'yan tawaye da kuma sauran 'yan ta'adda nan da suke wannan yanki domin su faɗi saƙon da suke so a isar ma da duniya ta wannan kafa ta Al'arabiya. Inda ganin haka sojojin ƙasar Mali lalle sun yi ƙoƙari inda suka zaƙulo shi wannan mutumi, suka kama shi, wannan ɗan jaridan da ya shigo wannan ƙasar Malin ba tare da izini ba. Har kuma ya shigo, ta yaya ne suka sa ya samu connection ɗin da ya samu haɗuwa da su waɗannan manya-manyan 'yan ta'addan da ya je yana hira da su kuma yana watsa ma duniya? Inda ya fito ne daga babban gidan jarida na gwamnatin ita ƙasar Saudiya, kenan da sanin su ya shigo. Me alaƙar waɗannan mutanen guda biyu? Ya aka yi san ma inda suke? Ya aka yi suka yi kamar a suka samu wato ainihin communication da waɗannan 'yan ta'addan har ya taso tun daga ƙasar Saudiya ya shigo ƙasar Mali, har kuma ya je ya samu waɗannan shugabannin, wato su waɗannan 'yan ta'adda, ba tare da sanin ƙasar Mali ba ko amincewa dai a amince ko izini ya shigo ƙasa har ma ya je ya haɗu da waɗannan mutane? Wannan abin ya dasa ayoyin tambaya da dama. Shin ƙasar Saudiya ko tana da hannu ko kuma tana da alaƙa da waɗannan masu tada ƙayar baya a ƙasar ta Mali? Yanzu dai wannan shi ɗan jarida yana nan a tsare kuma ana ci gaba da bincike a kan shi, inda muna fata Allah ya kawo zaman lafiya a ƙasashenmu na Afirka gabaki ɗaya.